Wani annabi alaihi salatu wassalamu ba ta yi sai da ilimi, sai an san shi alaihi salam. Kuma waƙa kamar huda take, ba abin da yake taɓa zuciya irin waƙa. Yanda mai huda yake zuwa ya yi sheri kuma ya yi rufi, haka waƙa take wa zuciya. Ta ja'alu aliyaha safilaha, sai a cusa mutum komai. Wannan baituka da suka yi ta yi, inda so samu ne, wato in sun yi baiti biyu uku su a dinga yi musu sharhi, domin cinkusa abubuwa suka yi masu yawa a ciki. Wanda ya yi maganar Azubair da Ali da Sa'adu da Sa'id, kaga radiyallahu anhu, mafi yawan yara ji suke kawai, amma su waye? Azubair bin al-Awwami radiyallahu anhu yana dan shekara bai fi 15 bai musulunta, amma ya zara takobi dinga yawo abin nan maka ito akwai wanda zai magana. Ko yanzu aka nuno maka rauda ta Annabi alaihi salam, a cikin al'amudan na akwai uswanatul haras, su ne masu gadin Annabi alaihi salam. Irin ƙarfafa jarumai masu tsananin ƙarfi, a Zubairu shi kaɗai bi alfi faris, bi mi'ati faris, ya fi jarumi 100. Waɗansu a cikinsu sai ga bi alfi faris ya kai tankar da mayaƙi 1000 shi kaɗai. To irin saka ne a kewaye da Annabi alaihissalam. Lokacin da zai ci Maka, su suka yi masa ƙawanya, ya zama giwar sarki. Abu Sufyan ne yana tsaye, sai na Abubakar yana gurin da Sinan Abbas. Da ya hango ana wuce, sai na Abubakar yana cewa sannan bani wane kenan, bani wane, bani wane, bani wane. Can sai hango, ba a hango na wanda yake jagoran yana tsakiya, to Annabi ne alaihi salam. Su kuma duk da silke sun yi shiga, ko sai dai kwayan ido su kawai ake gani. Masu suna wawal wal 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 wal, ana Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Ana tafiya ana wannan, sai Abu Sufyan ya ce wannan fa, sai ai Muhammadu ne sallama. Ce wai shi ya dawo haka? Ya ce asuba milku ibnu akika kabira, mulkin da nan wanka ya yi kasaita. Sai ce sakilatka ummuka, ka ban mamaki, inna hanubuwa, annabta ce. To haka suke wa'annan, su suka yi wannan banga bangar. Abu Sufyan ya san ba za su tarba dama, maka ta faɗi, ba abin da za a yi. To sannan Abu Sufyan ya fito ya ga duk inda yake gani gaba iya makwarar ganin sa dan adam ne. In ya waiwaya baya, in ya duba dama hagu, sai ce yau na ga gaskiya, yau na ga gaskiya inda take. Ya ce mamu da gaskiya ne, shi kadai ya fara, ba abin da ba mi ba. Yau gashi duk inda nake gani mutanensa ne, mu mun faɗi. Ya ce na miƙa wuya na bi. To da haka akwai buƙatar yin sharhi in an faɗa. Da ya zo maganar kogo, yana cewa gizo-gizo ya yi saƙa a cikin ƙisasun hayawanat sun kawo ca ba haka kurin ta yi saƙar ba. Ai kogon faffaɗa ne, kafin su zo ya za a iya saƙa a rufe gurin, kuma saƙar ta zama kamar tsohuwa ta shekara. Ai a tsara aka yi, sai aka ce mata ta yi, ta ce ba za ta iya ba, in dai ba hutawa take ba, ba za ta iya ba. Ce in kuma za ta huta to za su iso gurin ba tare da ta gama ba. A lokacin duk dabbobin da suke hudda da sauran annabawa alaihi mu'jiza, sai da suka zo suka samu gizo-gizon. Karan Ashabul Kahfi izo ya ce ki maza, Allah ya miki alfarma, wanda zaki wannan hidim Allah bai halicci kamar sa ba. Tana jin wannan, sai kifi wanda ya haɗiye Annabi Yunus alaihi shi ma ya zo ce ki maza, Allah ya yi miki zaɓi, zaki hidima ga wanda Allah bai halicci irinsa ba. Can sai tururuwa Ta zamanin Annabi Sulaiman ta zo, sai alhudu huɗu suka dinga zuwa, sai ta tashi. Malam ta yi wannan ya shiga ta dinga yi, kan su zo ta gama, kowa zo sai ga kamar shekarar ya ce ta rufe. To fa da ta gan shi kuma sai ta ce Allah na roƙe ka ka dawwamar da shi a kogon nan. Sai ce mata ina, yana ɗauke da haske wanda sai ya gama duniya gaba ɗaya, da ka zama sa nan ba nasu wannan dan wucin gadi zai tsaya. Ba ta so ba, sai ya fita ya tafi. To wannan kalmar da ya faɗa wannan abubuwan ne a ciki. Eh, Allah taimake mu. Dole sai ana mutane sharhi, ana gaya musu abu kaza shine kaza, abu kaza shine kaza, to za su gane. To nan ne dan adam zai so annabi asin fiye da kowa. Eh, zai so shi fiye da kowa. Zuwansa sama da aka ce mala'ikawa suna yi masa maraba. Da kaga sun daga sama ta ɗaya mala'ikun ne suna bin sa, ana yi yana wucewa. Duk inda ya je a sama alayhi salam, gurin ne yake samun albarka, ba shi ne abin nan ba, gurin ne ya ƙaru ba shi ya ƙaru ba duk inda ya shiga alayhi salam. To da ya zo inda zai haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salamu, ita ce saman bakwai. To wani lokacin an shirya masa mara balale, mala'ika miliyan 9 aka shirya, amma miliyan 2 fuffukensu ba shi da iyaka, amma kowane fuka-fuki yana ɗauke da turaren da ɗan uwansa ba shi da shi, su suke fesawa kawai. Sauran miliyan 7 kawai kalmar su ɗaya ce, mara balale, mara balale, mara balale, mara balale, mara balale, har ije ya haɗu da Ibrahim alaihi salamu, yana jingine da Baitul Ma'mur da koran allo a gabansa. To a nan da suka yi magana da shi, kuma ya yi gaba wanda su Jibrilu kuma ya tsaya, ya ce mu je, sai ce gurin sai da matsayi, matsayinka ba a bani ba, su ba zan iya ba, sai ya wuce alayhi salamu. Ya je duk inda zai shiga, ya je inda duk wani namiji ko a zuci bai taɓa zuwa ba, ko a zuci alayhi salatu wassalam. Saboda haka a yi ta ƙoƙari in sun yi waƙoƙin a dinga samu ana yin sharhi domin matasa ƙaunar annabi su ta shiga cikin zukata, garin namu ya sake dawowa irin da yadda ake cike da ƙauna, ana ta abu ana tafiya. Allah kullu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.